Amerika da kuma ƙasar Faransa sun haɗa ƙarfi da ƙarfi domin cimma wata mummunan manufa da kuma aƙida da suke da ita a cikin ƙasashenmu na Afirka kuma a yankinmu na IAS. Ƙasar France da kuma ƙasar America sun haɗa kai kuma suna ƙoƙarin shirya wasu mummunan abubuwa wanda suke ƙoƙari su ga sun cimma matsaya akan wargaza ƙasashen IAS ba don komai ba domin wasu buƙatar su tasu ta musamman. A 'yan kwanakin da suka gabata dai, an hango wani janar na sojoji na ƙasar America wanda ya tafiya takanas ta Kano zuwa ƙasar Cote d'Ivoire ba don komai ba domin ya zauna da mahukuntan ƙasar Cote d'Ivoire wanda suke zama 'yan amshin shata akan abubuwan da yake wakana a ƙasar Cote d'Ivoire da kuma alaƙar su da ƙasashen Turai. An gudanar da zaman ne a ƙarƙashin shugaban ƙasar, wato akan yarjejeniyar shi shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, wanda shi ne ya tsara komai da komai kuma ya tattaro duk wasu mutanen da ake buƙata domin a gudanar da wannan mummunan zama akan shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore. Bayan da aka gudanar da wannan zaman, janar na sojoji na ƙasar America wanda ya tafiya ta aiki kamar yadda aka bayyana ƙasar Cote d'Ivoire ya fito yana bayani wanda yake nuni da cewa bayani ne ya yi shi dalla-dalla wanda yake bayyana cewa shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore yana azarta kanshi da dukiyar ƙasa, wato ta hanyar sayar da zinare. Hakan yana faruwa ne daidai da lokacin da shugaban ƙasar na Cote d'Ivoire ya ba da iko a gudanar da wannan zaman. A ɓangare ɗaya kuma, kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasar Burkina Faso General Captain Ibrahim Traore ya fitar da sanarwa 'yan kwanakin baya akan daina sayar da ɗanyar zinariyarsu ga kamfanonuwa na ƙasashen waje. Saboda haka ne ma aka ƙirƙiri kamfani na musamman wanda yake sarrafa ta a nan cikin gida domin samar da kuɗaɗen shiga da kuma samar da ɗimbin aiki ga matasan ƙasa. To wannan abu shine bai ma ƙasashen Turawa ba, musamman ma ƙasar America wadda ita ce ƙasa take tunƙaho da arziki wanda ya shafi zinariya na ƙasashen Afirka. To saboda haka shugaban ƙasar America Donald Trump ya kira shugaban ƙasar na Burkina Faso akan ya je su tattauna domin su ga ta ya za a yi a ci gaba da saida musu ɗanyar zinariya, amma shugaban ƙasar na Cote d'Ivoire, shugaban ƙasar na Burkina Faso General Captain Ibrahim Traore ya bayyana kin amincewar shi akan wannan al'amari, inda ya ce ba ma abin da yake buƙata a wajen wannan ƙasashen. Ya yi da wannan kira da aka yi mishi da kuma gayyatar shi zuwa waccan ƙasar. To saboda sun ga babu wata hanya, babu wata dama da suke da ita, kuma sun ga 'yan ƙasa sun waye akan duk wani kulle-kullen da suke shiryawa, babu ta yadda za su shirya tarzoma. To hakan ne ya sanya suke turo tawaga ɗaya bayan ɗaya wadda take zuwa maƙwabta na ƙasashen AES domin su yi duk mai yiwuwa su ga sun tunzura al'ummar ƙasar. Wanda dama 'yan magana sun ce sai bango ya tsage kadangare yake samun mafaka. Amma al'ummar ƙasashen IAS sun yi biris da duk irin wannan abubuwan da ake shiryawa a ciki saboda nuna goyon baya da al'ummar ƙasashen IAS da ma Afirka baki ɗaya suke ma shugaban ƙasar na Burkina Faso Captain Ibrahim Traore, ya sanya ake shirya wata garamar zanga-zanga ta lumana a ƙarshen wannan watan domin a bayyana irin goyon baya da kuma irin amfanin shi a cikin al'umma. Ba don komai ba yanda ƙasashen Afirka gabaki ɗaya suka fahimci da kuma manufar shi kyakkyawa ce a wannan lokaci. Babu abin da za a iya cewa dai sai dai a ce kan mage ya waye a halin yanzu. 'Yan Afirka ba 'yan ƙasashen IS kaɗai ba, kowa ya fahimci yadda ake tafiyar da mulkin duniya a halin yanzu. Babu wani jahili sai wanda yake gaskiya. Babu abin da za a layance ma 'yan ƙasashen Afirka sai dai kawai wanda baya so ya bi gaskiya ko kuma wanda idon shi sun rufe, kunnuwan shi sun toshe. Ga wani kaɗan daga cikin jawabi na wani ɗan gwagwarmaya akan al'amura.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, barkanku da wannan lokaci. Abubuwan da suka faru ta wa Michael Langley a Benin da ina da Algeria. Wato duk wanda ya san Michael Langley ya san karan farauta Amurka ne, dama ba Amurka ne. Shi yasa ake cewa karkana fada ta cuce ka. Yadda a yanzu muka rige muka waye, ba za ka iya cutar mu ta hanyar addini ba, insha Allahu rabbi ba za ka iya cutar mu kuma ta kalar fata. Abubuwan da suka faru a Benin yana tabbatar mana da cewa Michael Langley ya san abubuwa da yawa da za su wakana. Ku dibi zuwan Michael Langley a Benin, ku diya abin da ya faru da Benin, a takin da aka yi a Benin. Ku tsaya ku natsu ku yi tunani. Shi wannan Michael Langley bayan kuma ya yi wannan magana kamar yau game da gwamnatin Burkina Faso, a inda yake alakantar da satar zinariya ga shugaban ƙasa Ibrahim Traore, wanda mun san ƙarya ne.
Wanda bai da ma buƙata a ce ba gaskiya ba ne. A ran da ya yi wannan abun da dare, da safen ne aka so a kashe Ibrahim Traore. To amma ban sani ba idan har yanzu akwai waɗansu abubuwa da muka fahimta waɗanda ni na fahimce su. Duk wani labari da yake tasowa na za a destabilizing waɗannan ƙasashen na AES, mahi yawa ana katari a Niger da izinin Allah Maɗaukakin Sarki da kulawa da takatsantsan na ma'aikatanmu, sai a kama ɗaya daga cikin waɗanda ake son a yi waɗannan abubuwa da su. Kamar yadda aka kama wancan journalist ɗin na Canal, haka aka kama wannan yaron matashin tsohon sojan Mali wanda ya deserte ya koma kwamanda na Azawad. Bayan kama shi aka samu wannan bayanan. Ba kwana ba mutanen mu suke, wallahi aiki suke yi dare da rana. To bayan wannan, in ku dibi tahowa shi wannan ministan na Najeriya, tsohon ambasada wanda yake cewa kawai ya kamata a yaƙe mu. Sai gashi bayan tahowarsa, gwamnatin Algeria ta yi magana a inda take cewa duk abin da ya faru tsakanin Niger da ita, Niger ta so. Kamar me? Idan ka ɗauki wancan mutumin na jakadan Najeriya, mutumin da ɗan saƙon Najeriya, gwamnatin Najeriya da tuwa a Niger, abu biyu ne za su kawo shi: zancen a haɗa kai a tsare iyakoki da zancen wannan gazoduc ɗin Trans-Saharan da ya kamata fito daga Nigeria ya bi Nigeria shiga Algeria. To amma sai dai mu wannan mai nasu da ai gazoduc da daga ai gazoduc ba mu ba ne masu wahala. Idan ya shiga Algeria, Algeria ce za ta bénéficier. Sannan Najeriya ta yi kowa buƙatar ta sai da wannan gas ɗin nata. Mu yanzu insha Allahu Rabbi, kamar yadda gwamnati take nan tana ƙera ma'aikatar tace zinariya, ma'aikatar inda yadda za mu yi amfani da uranium ɗin mu surplus, ma'aikata mai kula da harkar ruwa da sauransu, da harkar tsaro. Haka insha Allahu Rabbi gwamnatin mu za ta tana da vision, za ta yi tunani ya ma za a yi gas ɗin mu ya zamanto les installations européennes. Mu za mu amfani da abun mu a cikin gida, kawai buɗa za ka yi, kana buɗe kan famfo, kana buɗe kan gas kamar yadda kake buɗe kan famfo na ruwa. Idan wata ya mutu, a zo a ce ma to ga iya gas ɗin da ka sha ka biya. Mu ba Europe ba ne, da gas da rashin gas za mu yi rayuwa. Amma dai shi wannan Langley ɗin kuma kai tsaye bayan ya fita daga Benin, a ina ta yi? Sai shi ƙasar Algeria. Wato munafuci dodo ne. Mun wuce wurin da yanzu za a yi mana turjin cewa bari mu turza su, sai mun gani kuma za mu ga alheri. Diba ka gani wannan mutumin a inda yake waya. Bai tsaya nan ba, sai da ya haɗa kai da wanda ake son a kashe shugaban ƙasar Burkina Faso. Kamar ka dibi abubuwan yadda suke tawa da Cote d'Ivoire ya zo Benin, daga Benin Algeria, la hawla wala quwwata illa billah. Ka jama'a ku kabbara ku ce Allahu akbar. Allah yana tona musu asiri muna gani yau da gobe, jibi da gata. Allah kuma yana kare mu. Assalamu alaikum.